Ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce mun yi bayanin tufafi da ya saba al'ada na wanda maza ke sawa ko wanda zai sa a kalli mutum wani daban, bai dace ba. To ina maganan kitson da maza ke yi kuma? Eh, duk ɗaya ne ai. Yanzu misali, ko da akwai dalilin an samu Annabi sallallahu alaihi an yi kitso da sauransu, yanzu idan kai kitso a al'adar mu sai aka ganka da kitso a kanka, wani irin kallo za a ke maka? Na'am, za a ma kallon mutumin kirki? A nan al'adan ku maza sun saba kitso, suna kitso, ba sa kitso ko? Kuma kai ko gashi ka bar shi, ka mulmule, ka mulmule, ka bar shi, barin gashi ba laifi ba ne a in kana gyara shi, muddin ba wai kayar bar rabi rabi ba ne, in dai gashin gaba ɗayansa ne kuma kana tsaftace shi, don ka bar shi ya ɗan yawa babu laifi a kai, ba laifi ba ne, ko ba haka ba ne ba? To amma ko shi ɗin in ka zo yanzu cikin mutane sai a ganka gashi busu haka, ya za ka zama a irin mutanenmu, cikin mutanenmu ka shiga mutanen kirki da taɓai mutanen kirki da za a ce misali kenan, wani kallo za su maka? Za ka zama in ka aka ce ka je sallah, wani zai ki sallah, za a dare ko ba haka ba ne ba? Wani bai dama ko sallah ya bi ka ba. Mun fahimci wannan jama'a? Saboda kayi wani irin shige wanda ana ganin masu wannan ba a al'adance ba mutane ne wanda suke na kirki ba, ba a saba ganin haka ba. To duk abun da zai sa ka zama wani abu daban ko ka zama abun zai faɗa da mutuncinka da darajarka da kimarka, a wancan ai ba ce dole ka yi ba. Mun fahimta? A fatawa ba za ka ce haramun ba ne, akwai dalili. To amma an zo urfi fa, abu ne wanda in kai shi mutuncinka zai zuba, za a ke ma kallon ƙaramin arne arne, alhali kai musulmi ne cikeke. Ko mu gane ba? Allah wani sai ya ba itilakin suna ya canza ma suna. To bai kamata ka yi shi ba, sai ka bar shi tunda ba dole ba ne ba, ko? Na'am, ba dole ba ne ba. Mu fahimta iya barin gashi na ce fa ko? E, ba gashi, in an bar gashi ana mulmule shi ana waye waye, to wannan kuma ya zama wani abu daban. An bar gashi a aske nan, a aske nan, wannan haramun ne, hadisi ya nuna haka. Mun fahimta? A bar gashin gaba ɗaya irin gayun dai da mun san gayun da ai ko? Gayun shekaru, in ka cire shekaru 40 baya, 50, in kana ganin hotunan gayun da za ka ga gashin su duka daga nan duka sun bar shi yayi yawa, suna tsetsefewa, ga wani katon kuma a sakafe a ciki, duk minti 2 a ɗauka a gyaggyara. Ko ba mu gane irinsa ba? To irinsa ake magana, ba irin na gayun yanzu ba ko? E, ai gashi a mulmule, a sa gashi wani ai kitso ɗin da sauransu, wanda ana shige ne. Kuma galibi wannan zaka ga tashabbuhi ne ake yi da wasu arnan duniya kitson, ba wai ma don shari'a ta halatta ba. Wanda zai yi galibin ka tambaye shi, shi kawai ya ga wani gwaninsa ne, wani jaruminsa ne yayi, ko a can ƙwallo ko a can fim ko a dai wasu dai cikin manyan arnan duniya, kawai shi ya burge shi sai yake yi. Ya zama tashabbuhi da wasu wanda ke ba mutanen kirki ba kenan. Kaga wannan ba daidai ba ne ba. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, wallahu a'lam. Na'am. Wa alaikum assalam.
Idan ya yi alwalan azahar, ya saka safa, to ya da ta yi zuwa sallar la'asar, zai iya shafa ta bayan ya cire?
Eh, ba sai ka cire ba in dai yana sifan jaurabi ne. Da akwai malaman da suke ganin safan hukuncinsa ɗaya da matsayin jaurabi yake, haka ake kiransa. To ka sa shi da tsarki da kuma kan alwala da alwala a lokacin da ka sa shi kana da alwalarka, shine ma'anan. In sallah ta gaba ta zo ba dole sai ka cire shi ba, za ka yi shafanka a kai. Wallahu a'lam. Na'am. Duk ɗaya ne, in dai farkon da ka sa ɗin, in dai lokacin da ka sa ɗin, to an halatta maka. Ai an san kana iya yin bawali dama a cikin awa 12 ko a cikin sallolin dare da yini. Sallolin dare da yini su ne salloli biyar ko? To an halatta wa mazaunin gida ya yi shafa a kansu dare da yini. Zai yiwu a ce ba lalle ba ne a ce ka yi ni ba ka yi fitsari ba, ka yi ni ba ka yi bayan gida ba. Shi yasa in lokacin da ka sa su ɗin ka yi tsarki, ka yi alwala, sai ka sa su, shine sharaɗin farko kenan. Ya zama ka sa su suma da tsarkin su, kama da tsarkinka da alwala ake nufi. To shikenan, ko daga baya ka yi wannan ka zo, in dai ba janaba ta kama ka ba, in janaba ne kuma dole ka cire ka yi me? Ka yi wanka gaba ɗaya. Mun fahimta? Sai dai in ba ruwa kuma nan kuma taimama ne, nan kuma bai shafi kafa ba. Mafhum? Wallahu alam. Na'am.
Maganar hadisin da aka ce annabi yana kitso.
Gaskiya ban sani ba. Amma lalle na taɓa karanta hadisi, amma ban gane ingancinsa da rashin in baran iya bada amuna ba. Amma lalle zan iya bincika. Alaikum salam wa rahmatullah. Na'am. Matsayin ƙobri. Okay, ya ce matsayin mutanen da suke riƙe ƙobri. Ƙobri kan shine ƙasa da gwiwa kenan ko? Shine ƙobri? Eh, to gaskiya ba shine mahallin ajiye hannu ba. Duk sifar ruku'un manzo sallallahu alaihi wasallam, duk hadisan da suka kawo sifofin ruku'u suna nuna manzo Allah yakan ɗaura tafukan hannayensa akan guwayunsa ne. Mun fahimta? Gwiwa shine wannan ɗan mahaɗan, wannan wurin. Sai ka ɗora hannunka a kai. Kuma ma malanza damkan guwayun yake yi, ba sakafa ba, a sama ba, ba a ƙasa ba. Mun fahimta? Sai dai in suna ciwo, wannan kuma daban. Kana da ciwo akan gwiwa ba za ka iya dafe ta ba da sauransu, wannan daban. Amma in kana son kuma duk sanda kai hakan ka kula, ruku'in ka bai fita daidai ba. Ku duba hikimar Allah, ai Allah da yayi ka kana nan an yi measurement ɗinka ne, a duk wata gaba da ka ganta a lissafe take. Mun fahimta? Don haka ibadan nan ma da ka ganta sifa halitta ce, duk sanda ka bi kuma ka saba sai ka ga abun bai fita daidai ba. Mun gane wannan jama'a? Malam bashi tashi ka yi ruku'u mu. Kama gwiwarka. To sake bayanka, manzala sake bayansa yake, to kaga ya sake bayan shi. Suke bayan ta da shi ta da doron bayanka, to kaga ba haka ake so ba. Sake bayan, to haka ake so. Manzala in yayi ruku yana sake bayansa. Mun gane wannan? Kama kasan guwayunka. Yayi kasa ko bai gangara ba? Sai kama saman gwiwa sama, ya yi kwa ga bayan yayi daidai, ya dagu ko? To amma in ka kama kan gwiwan sai kaga abun da ake so ya fita a ruku'u ya fita. Mun gane wannan? Ana son wuyanka, manzalla yakan sa wuyansa daidai wa kansa, daidai wa daida, baya daga kan, baya sunkuyar da shi. Sannan ya idonsa kuma kar mu manta, manzala ce da basaraka mawdi'a sujudika, kana kallon nan inda kake sujjada. Sa'annan yakan sake bayansa in ya kama gwiwan, baya lanƙwasa hannu. Kuma wani ya kama da tashi ka sake, akwai wani sifa da ya kamata. Kama gwiwan, lanƙwasa hannu, lanƙwasa sosai. To in ka lanƙwasa hannu haka nan ma bai ba, ka miƙar da su, ka kama gwiwan ka miƙe hannayen su miƙe. Yau to haka ake so, sake baya, to haka ake so. Mun gane? Kar ka lanƙwasa wannan hannayenka, ka bar su a miƙe. Kar ka kana lanƙwasa su za a samu gangare, za a samu sakewa na bayanka, bai fice yadda ake so ba. Mun gane wannan? Wallahu a'lam.
Malam, mai kallon ƙasa ba da ya buɗe, za ka ga wani yana kuma kusan kansa yana kallon abin da yake ba.
To ya saba, manzala ce ka kalli inda kake sujjada, ka sa idonka daidai inda mai goshinka ke kafuwa a sanda kai sujjada. Kada ka sunkuyar da kan, ai shi yasa muka ce kar ka sake kan ƙasa. In ka sake kai ƙasa ba za ka kalli can ba kenan. Kar kuma ka ɗaga kan ka kalli nesa, ba a kallon nesa. Mun fahimta? Ba a sake kan, ba a kuma ɗaga shi. Wannan shine, wallahu a'lam. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yana alwala da ya ne buta, mutum zai ɗibi ruwa a buta, amma sai ya sun ya kamar sallah yake yi. Ko kuma mutum zai yi alwala, in ya zo a famfon ya zo wanke kafa, sai ya sake ruwan ba cuɗanyawa.
Ba
Ba cuɗanyawa, sai sake ruwan kawai.
Akan kafan sai ya tafi.
In ya yi alwala, ya zo ya tashi kafa, sai ya sake ruwa kawai kan famfo.
Akan fa, okay. Eh, sai ya jura kafansa ba?
Ba cuɗanyawa, sai sake ruwa kawai ya tafi haka.
Jika kafan kawai zai ya tafi. Eh, ma'ana ba cuccuɗawa. To tambaya biyu ba bai ko? Ya ce magana yin alwala a tsaye ko a sunkuye ko a ruku'ance babu laifi a kai. Almuhim ya zama na wurin da kake alwalan wuri ne mai tsarki. Mun gane ko? Sannan kuma ka wanke gabanka duka. Idan ya zama na a sunkuyen shi zai fi da baka daman ka yi alwalarka ta cika mai kyau, babu laifi. Mun fahimta? Ko in ya zama na darura ce, watakila kan famfo ne ko wurin abun eban ruwan, dole sai daga tsaye ko daga sunkuye za ka ke iya ebansa kana alwala. In ka sashe wanke kafa, ɗaga ta za ka yi ka makala sama ka wanke, duka wannan babu laifi. Almuhim wurin ya zama yana da tsarki, inda ruwanka bare ruwan da ke wurin bare ke taɓa ka ba. In ma wurin da kake tunanin watakila tufanka zai ɓaci ne kowa ka yi a tsunkuyen ya fi tsafta akan ka tsuguna, garin tsugunawan kuma ka je riganka ta Ta jike ko wani abu ya faru. Mun fahimci wannan? Ana buƙatar tsafta ne duka. Sifar yadda kai alwala babu laifi a kai, ko a tsaye ko a tsugune ko a zaune. Mun gane wannan, wallahu alam. Sai maganan zuba ruwa kawai baka cuccuɗa ba. Gaskiya yana daga cikin farillen alwala da samun natsuwar alwala ta cika ka cuccuɗa, musamman kafofi da me da duk gaban da wanke su ake yi. Duk wata gaban da wanke ta ake yi ba shafanta ake yi ba, ana so me a yi me a cuccuɗa ta. Fiska ana son cuccuɗawa ko? Malamai suka ce saman jafan ɗinka nan ka cuccuɗa, ƙasan manakir ɗinka, mun fahimta, labbanka duka cuccuɗa, don wani lokaci in zuba ruwa kawai kai wani wurin zai iya zama lamba bai samu ruwa ba. Haka hannayenka akwai naɗe-naɗe ka cuccuɗa, haka kafafunka ka cuccuɗa tsakanin yatsun. Mafhum? Shi yasa wasu malamai suka ce cuccuɗa yatsun ma wajibi ne, cuccuɗawan waddalku suka sa cikin jerin farillen sallah, afwan, farillen alwala. Kenan in ya zama na baka cuccuɗan baka gama kawai ka tafi, kana iya ka rasa alwala don ka rasa farilla guda kenan. Saboda me? Wannan farillan zai iya sa ka bar lam'o'i da yawa. To alwala ko in ya zama ta zama da lam'o'i, musamman lam'o'in kuma su zama a gaba wanda wanke ta farilla ne, kaga alwala bata cika ba kenan. Mun gane wannan? Wannan mutum dole ya kula da wannan. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Kana alwala ne sai ruwa ya ƙare maka.
Eh.
Ka ɗan matsa kaɗan kaɗan amfani da
Babu laifi akan haka insha Allah. Yankewan tazara kaɗan babu laifi akai, amma in daɗewan ko jiran ruwa ya zo har ya kai duk gabanka sun bushe inda ka wanke. Ka fahimta? Duk gabanka sun bushe, watakila kana yi, malamai suka ce kana alwala sai ruwa ya zube. Kafin a ji a ebo maka a kawo maka, in dai ba wani daɗewa ya ba, bai sa gabanka sun gama bushewa ba har ka manta ba kana alwala. In tazarar ba ta kai har ka manta alwala kake yi ba, babu laifi.
A kai za ka yi tashi a wurin kaɗan haka.
Kuma babu laifi, watakila kan famfon nan kana alwala da shi sai kan famfon ya tsaya sai wancan sai ka kaura ka je, duk wannan babu laifi a kai. Mun gane wannan? Ko ruwan kaɗin ya zube, za ka tashi ka zo ka eba a nan ka ci gaba da alwalanka, duka babu laifi. Mun gane wannan? Kana alwala da buta sai ta zube, ruwan ya zube duka, yanzu ga can kan famfo inda za ka je ka ebo, sai ka tashi ka je ka eba, kuma in ka zo za ka ci gaba daga inda ka tsaya ne, ba ya ka ɗauko daga farko ba. Duka wannan babu laifi insha Allah. Na'am. Wa alaikum salam.
Yanzu misali kamar irin banɗaki da akwai tiles haka nan, babu wasu ƙazanta a ƙasa kan shi, ya halatta mutum ya ɗaura wannan wajen?
Ƙwarai kuwa, ya halatta. Ya halatta ka yi alwala a wurin. Ko da mara tayis ma ya halatta ka yi alwalar, illa iyaka idan ya zama na ƙasa ne abun yana tashi, kafofinka sai ka fito ta inda babu ƙazantan sai ka wanke su, ka fito waje kenan ko ka ƙarisa wanke su. Wannan kenan. Amma almuhim in za ka yi alwala ka yi shi inda babu me, babu ƙazanta. Amma alwala a banɗaki ya halatta insha Allah. Kana fitowa sai ka yi wannan zikiri na gama alwala tana gamawa. Mun gane wannan?
Assalamu alaikum, malam, ina da tambaya.
Alaikum salam.
Sallar asuba in ka zo ka samu an shiga jami'i kana so kai nafila. Za ka yi bayan ka bi sallar daga baya kai nafila ne ko?
Sake tambayar mu ji?
Sallar asuba ne ka zo sai ka samu an shiga.
Ok, yau wato.
Za ka yi nafila ne kuma za ka bi raka'a sallar raka'a biyu ne ba ka yi nafila?
Ya ce sallan asuba ne kana zuwa hekatar an fara sallah, kai kuma baka yi raka'atayn alfajar ba, haka ke nufi ko? To za ka yi raka'atayn alfajar ɗinka kafin ka jona ko kuma ya za ka yi? A babu. Da ka zo farillan kawai za ka yi. Manzala ce za ku qimaci salatu fala salata illa al-maktuba. Da zaran tsaye da sallah an fara sallah, to ba maganan wata nafila kuma sai me wannan farillan. Kuma ya halatta kana ana idarwa din sai ka tashi ka yi raka'atayn alfajar ɗinka. Ya halatta bayan asuba din ana idarwa ka ce astaghfirullah astaghfirullah allahumma anta salam, ka gama gajerun askar ɗin nan na dabdab, kafin ka yi dogin askar sai ka miƙe. Kar ka tsaya ɓata lokaci wurin yin dogin askar, sai ka miƙe sai ka yi rakatan alfajar ɗinka da baka yi ba. Wannan ya halatta insha Allah. Wallahu alam. Amma da zara an tsaye da sallah ba iya asuba kaɗai ba, kar ka kirkiri nafila bayan an riga an tsaye da sallah. In ma an tsaye da sallah kana ka fara ka yi raka'a ɗaya, a nan ne wasu malamai suka ce to kai sauri ka ciki ta ɗayar. Duk da akwai malamai da suke ganin saboda wancan hadisi, wasu ma suna ganin da zaran mai iqama ya zo kad qamati salatu kad qamati sala, sallan ka ko ka yanke ko kar ka yanke mata ɓaci. Mun gane ko? Ko da ka yi raka'a ɗayan, wasu malamai suka yi raksa suka ce a babu laifi ka dai sauri sauri ka gama, kar ka yi asaran, don wannan nafilan da ka tsaya yin ta kai hasaran kabbarar harama, gwanda kai ka barta ka samu kabbaran ka ta harama yafi maka alkhairi akan wannan nafila da za ka yi. Mun gane wannan?
Salaf in kabbaran harama ya kubuce musu, kwana 3 suke suna yi wa mutum ta'aziyya. Jaje kai ake cewa ku. In sun ga wani ɗan uwansu, ba fa raka'a ba, in raka'a ta yi sati guda za a yi ana mai jaje. In raka'a ta kubuce mashi, in kabbarar harama ta kubuce mutum, za a yi kwana 3. Wane, Allah ya kiyaye gaba, Allah kare ka daga sharrin shaitan, kada haka ya sake faruwa. Ka rasa kabbaran harama shekaran jiya. Mun gane jama'a, mu kuma fa Allah ya ji kanmu. Na'am. Na'am baba.
Tambaya ta ita ce akan alwalar nan da ake yi, misali kamar mutum ya yi sallar juma'a.
Na'am.
Wannan alwalar da ake yi lokacin da mutum yake wankan juma'a ya halatta ya sallar juma'a sai tambaya.
Ya halatta ƙwarai kuwa, in dai ka yi ta din ya halatta sosai kuwa. Ta yi. Eh, na'am. Mun ji tambayansa ko? Eh, tambaya yayi alwalar da ake yi bayan ka yi wankan juma'a ana alwala. Alwalar za ka yi sallah da ita ƙwarai kuwa, za ka yi sallah da ita. Shine magana ɗin ko? Za ka yi sallah da ita. Na'am. To.
Game da wanda bai yi raka'atayn fajr bayan sallah
asuba.
Yana yiwuwa in ya tashi, in ya gajeru askar, ya koma gida ya je yi shi da wuri?
Ɗaya.
Na biyu kuma, a ce lokacin da kana nafila, kabbaran harama kuma, kai kana ƙoƙarin sallama, kuma ana tada kabbaran harama. An riga an yi kafin ka yi sallama. Kuma ka riske wannan kabbaran harama ne ko dai? Tunda dai kana gaba, kana guri. A gurin kake kai bayan ana kabbara harama, kana tada kabbara.
To, na farko dai ana yi shi wannan nafilan ba a jiran sai an koma gida. A nan kawai za a miƙe a yi shi, shi ya fi soyuwa. Na farko kenan ko? Ana idar da sallah ɗin ka yi askar na dab shikenan gajeru. Daidai sai ka tashi ka yi rakatan fajar ɗinka. Ba za ka ce sai ka koma gida ba. Sannan batun kabbara harama, na'am, takan ta yi mana. Taka ta yi, ya ce an riga an yi ta kafin imam watakila ya fara karatu. Ta ɗan kubuce maka, tunda dai ba dama yana yi, in yana yi kai kana bayansa kenan. Amma sanda yi watakila ya kusan gama fatiha ka taso kai kuma sai ka yi. Na'am, kabbara ka yi kabbara harama ka jona, kai ka jona, ka buga feda. Mun gane kalmar aiko? Tana cikin wanda dai suka me? Suka me? Suka samu raka'an farko da karatun fatiha in ka same ta da sauran duk karatuttuka. Wato shi sallah duk abin da ka riska ne kana da ladansa a jam'i, duk abin da ya kubuce maka ya kubuce maka. Amma jam'i dai ka riga ko raka'a ɗaya ka samu, ka samu jam'i. Mun fahimta? Amma akwai bambancin mutumin da ya samu jam'in tun farko da jam'in iya raka'a biyun ƙarshe. Akwai bambanci, belle kuma da wanda ya samu jam'in raka'a ɗaya kawai. Akwai bambancin lada da daraja. Mun gane wannan jama'a? Wanda ya samu full jam'i tun kabbaran harama har sallama da wanda ya samu jam'i ta hanyar riskar raka'a ɗaya kawai da imam suna da bambancin daraja da lada. Mun gane wannan? Na'am. Wa alaikum assalam.
Mutum ne ya zo ya samu ana
Muna da minti 2.
Na ƙarshe. Iya, in ya tuna, ya tara kabara ya tuna, ya samu sallah ne ko dai za su jira a gefe su haɗa jam'i? An yi da an yi zo raka'a ƙarshe.
Eh, sai, okay, bai samu raka, eh.
Tuna musu ya samu sallah ne ko dai jira an yi darasi na.
Eh, to daga nan ai shi niyyarsa tana nan. Shi niyyarsa tana nan, zai jona ya ci gaba, wani jira kuma zai yi, kawai sai ya ci gaba da sallarsa. Sai dai misali in ya ga ga wani jam'i kuma za a yi yanzu, to sai ya sallame a wurin, sai ya je ya samu full jam'i din yafi. Babu laifi kai akan haka za mu ci. Ka gane malam? Amma batun bare sake kabbaran harama ba, wannan niyyarsa tana nan, zai tashi ne kawai ciki da ya ci gaba da sallarsa shi.
Ya samu jam'i.
Bai samu jam'i ba. Don bai samu raka, ana samun jam'i ne da samun me? Na'am? Ruku'u na ƙarshe. Eh, misali kenan. A'a.
Ladan jami'in ne suke magana ba.
A'a, to ai ladan jam'i mun yi bayanin sa ko? Baka samu ko raka ɗaya da imam ba. Niyyan ka bin liman yana nan. Ina ga abin da baba yake tambaya kenan. Don wannan niyyan ba za ka sake ta ba. Ta riga ta isan maka, za ka ci gaba da sallanka ne. Gwargwadon abin da ka samu ko na tahiya ne ko na waye, gwargwadon abin da ka samu a ladan jam'i. Kamar yadda muka faɗa, jam'in darajarsa daban-daban ne. Mun gane wannan? Mun gane batun kuwa? Ba za ka sake niyya ba. Ba za ka sake niyya ba. Niyyarka ta riga ta yi.
To ya samu sallar jami'i, in ya samu wannan abun nan ɗin, ya samu sallar jami'i.
Ya samu ladan jam'i iya abun da ya samu na tahiya, gwargwadon iya abun da ya samu. A'a, to ai magana duk ɗaya ce fa. Karin ce ya samu jam'i sai ya ɗauka in ya ga wani jam'i bare sai yanzu ko full jam'i ka samu, tunda yayi maganan sake sallah ne ai. Yayi maganan zai sake ko bare sake ba. Maganan sakewa ake yi yanzu, shi ya halatta ya sake ai, zai iya sakewa. Amma misali wanda ya samu full jam'i zai sake ne? Yanzu in nayi sallah na samu raka'a da liman sai aka idar na samu full jam'i. In na ga wani masallaci suna sallah can baran sake ba. Amma in irin wannan na samu ya halatta ko da na fita masallacin nan a matsayin na yi sallah ne tawa ta kaɗai, kamar wanda ya sallah a gida ne. In na ga wani masallaci yanzu suka tare zan samu full jam'i, ya halatta in bi su. Wancan za ta zama min nafila. Shine bambanci ɗin. Mafhum? Wallahu a'lam. Saura minti 1 ko? Wa alaikum salam. Kowanne kai gaskiya babu laifi a kai, abin da nake gani. Amma misali tun da kace wanne ne ya fi, ni a iya fahimta ta karama ya fi a wasu lokuta. Don karama ɗin shi zai sa za ka iya kawo Fatiha da sura da ya kubuce maka, za ka samu ladan wannan, saɓanin in cikawa za ka yi. Ka gane bambancin? Amma kowanne kai yayi. Mala ya fahimta? Na'am. To, na ƙarshe. Na'am? Maganar. Ok, na'am, jan kaya. Eh. In dai ja fau ne kan Annabi ya hana, za a ce hani kuma hani ne na haramci ɗin kwata-kwata, sai inda darura. Sai inda darura. Ja fau kaman dogari ko? Irin wannan kake magana? Oh, amma nashi ba ja fau bane ba ai. Shi yasa na sa kalmar fau. Kar ya ce irin nashi ma ja ne. Wannan ya ake kiransa? Yauwa, to kaga ba ja bane ko? Eh, bara a kira shi ja fau ba. Eh, akwai mai ja fau ne a nan? Eh, wando wancan, wannan na daga wandonsa. Eh dai wando. To ja fau ɗin a ce sama da ƙasa ja fau, gaskiya ko kyan gani ai bai da shi. Eh, ko kyan gani bai shi da shi. Ba daidai bane ba. Allah ya samu dace. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada a kai. Kurakurai Allah ya gafarta mana. Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ya albarkantar da rayuwarmu a wannan Sha'aban da muke ciki, ya riskar da mu, ya riskar da mu Ramadan. Allah ya sa mu cikin masu rabauta da wannan alkhairi da ke tinkarar mu. Albarkacin wannan wata muna roƙon Allah ya sauƙaƙa mana dukkanin matsaloli da damuwoyi da abin da muke tsoro. Abubuwa da suke ta tsada Allah ya kawo mana sauƙin su. Allah ta'ala ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ta'ala ya tabbatar da mu kan imani, ya karɓi rayukanmu akan musulunci. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.